Assalamu alaikum warahmatullah. To yau za mu koyi bidiyo mai matuƙar muhimmanci. Mutum wanda in ba ka so a ganka akan online ko a duk wata social media kake buƙata, kana so ka shiga wani browser naka ka yi ko kuma ka hana wasu su shigo maka, kana so ka shiga cikin YouTube ko kuma cikin wani app naka dai daban wanda kake amfani da shi kuma ba ka so wani ya ganka akan online.
Yauwa, gashi sai mu zo mu gwada muku yadda za ka sauko app ɗin nan, sai mu shiga cikin Google ɗinmu kamar haka. Idan muka shiga sai ka abun ɗin shi, to inda yake ma ina da sunan app ɗin a cikin wayana, ba sai na abun ɗin shi ba, ba sai na wani tsaya na rubuta ba. To na yi irin kwafin ɗin shi kamar haka. Yauwa, yanzu ga sunan shi na ɗora, sai in danna. Ni ba sai na rubuta ba, sai in sassa yau ga shi na application ya bayyana mana kamar haka. To in baka download ɗin shi ba, sai ka download ɗin shi a wayanka ba.
To za mu yi amfani da wannan application ɗin nan, shine za mu yi amfani da shi wanda za mu tsaida abun nan. Za mu misali yanzu kai tsaye mu je cikin abun ɗin bayanin sai in gwada muku. Ke nufi. Gashi alal misali na farko zai kawo ka fuska kamar haka. Sai ka danna select. Sai ka zo ka danna nan OK. Ok, nan ma ka bashi good. To nan ne wajen kunna shi ba idan ka shigo yanzu ina danna nan sai in taɓa shi haka kamar haka. Gashi sai in taɓa go. Sai in taɓa on. Sai in ƙara taɓa nan. Sai in cike wannan alama. Yauwa, sai in danna nan. Zai shigo da ni kan gallery ɗin wayana. In kunna application ɗin sai in duba shi yanzu a nan in jiya. Yauwa, gashi alal misali yanzu gashi idan ka tadda shi nan a kashe yake sai ka kunna shi ba. Idan ka gan shi haka sai ka bar shi. To idan ka gan shi haka cewar kenan ya kunnu. To yanzu sai mu koma back. Wannan dai sai mu selecting ɗin su na ba su good. Good. Yauwa. Idan ka danna idan ka ba su alamar good good haka. Alal misali yanzu ina so zan shiga YouTube ɗina. Yanzu alal misali bara ku ga yanzu alal misali yanzu to zan je in shiga YouTube ba ma sai na fito ba. Zan duba na yanzu ga YouTube ɗina nan zan shiga. Yanzu na shiga yanzu haka alal misali yanzu kun ga kenan ga na in na refreshing ɗin shi zan yi searching komai da komai, gashi yanzu zan shiga komai da komai. To yanzu na farko sai in koma, sai in ja in koma can kan app ɗin. Yanzu gashi na dawo cikin application yanzu. Idan na dawo cikin shi sai in ja wannan in je kan YouTube. Kan bitin a nan. Yanzu alal misali yanzu gashi in kana amfani da WiFi ko data ne, nan amfani da data nan kuma amfani da WiFi. Kamar irin da suke yin kamfanoni haka ana amfani da WiFi ko kuma abun nan. To ni yanzu da data ne nake amfani, ga can sama kuna gani. To sai yanzu in danna nan kan nan kamar haka. To yanzu wannan application ina tsaye da wannan. Yanzu bara ku gani in je in shiga cikin shi. In na je na koma cikin shi kan YouTube ɗin ba zai taɓa bayyana mun abun nan. Sai dai ta searching. Yanzu kun ga alal misali yanzu ba abun da zai ƙara. Gashi ya tsaya ba zai yi searching ba sam, ba abun da zai yi mun. Gashi kawai shi na ɗazu kuma ina son abun da in bara ku gani in ƙara goge shi in koma. Yanzu na yi refresh ɗin shi zan ƙara shiga shi ta nan yanzu. Kun gani kamar haka sai dai tsaya mun haka ba abun da zai gwado mun. Ko na searching sai dai tsaya haka. Gashi ba abun da zai taɓa gwada mun ba. Shine abun da ake nufi ba. To yanzu na biyu yanzu bara ku ga in goge shi yanzu in koma. Yanzu bara ku ga in kunna shi haka. Idan ka ga cewa in kai haka kenan ko a WhatsApp ɗinka ka yi mishi ba wanda zai dame ka. Ko YouTube ne ka yi mishi ba wanda zai shiga ka Instagram, Facebook, kai duk wani social media da kake yi abun nan kana so ka shiga kai browsing ɗinka. To yanzu alal misali yanzu bara in shiga in gwada muku. To tunda shi wannan na tsaida shi. Shi yanzu yana tsaye dai bara in shiga kuma nan guraren ku gani searching. Sai kuga abin da zai bayyana mun. Shi kuma lafiya lau yanzu zai buɗe. To yanzu kun ga shi wannan gashi lafiya lau nan ya buɗe ba. Yanzu gashi lafiya lau nan ya buɗe. Yanzu alal misali Ana misali yanzu, za ku gani tabbacin kusan nan kuma yana amfani kenan. Shi misali, so za misali yanzu kenan tabbacin kusan cewar nan yana yin amfani kenan. Gashi tabbacin kusan a nan zai yi amfani ba. Gashi in nayi searching duk abin da searching zai kawo mun kenan. Shi kuma amma na koma can ita ma shi can ba zai yi ba aiki. To yanzu bara ku ga yanzu alal misali yanzu sai in kunna shi. Yanzu gashi na kunna shi, yanzu kuma sai in ƙara shiga shi. Sai yanzu in ƙara danna kan shi in shige shi. Yanzu kuma zai buɗe mun. Kun gani tabbacin kusan yana aiki. Gashi yanzu ya buɗe mun shi ma. To shine babban abin da yake da muhimmanci a cikin wannan app ɗin kenan. Duk wani application da kake buƙata ka rufe shi, to in duk kai mishi haka kawai ka rufe shi. Ko wane application ne ba zai taɓa bai yi maka abun nan ba. Ba abun da zai ƙara shigo maka a cikin wayanka in dai ka riga muddin ka riga ka yi mishi wannan abun nan, ba abun da zai ƙara shigowa cikin wayanka. To ni da yake yanzu wani issue zan yi ba sai in kashe haka. Yanzu in kana so ka kashe shi shine ka iya kashe nan guraren. To yanzu ka kashe ka sauka da shi a kan wayanka. In za ka ƙara shiga shi kana buƙata sai ka ƙara zuwa nan ka kunna. Da ka kunna shi kenan ka ƙare shi. Shi ba amma wannan da yake ba na kuɗi ne zai baka, zai ke rinƙa baka talla. Eh. To anan za mu bar ku a cikin wannan bidiyon za mu ce wassalam. Za mu ƙara gwada muku wani ɗayan app ɗin. Za ka da ka shiga cikin Play Store ka jawo shi. Shi amfanin wannan application ɗin kawai duk in ka ji wani waƙa wanda kai saurari wani waƙa ko wane kalan waƙa ne ka saurare shi, kana sauraron wani waƙa kuma kai baka da shi. Gashi nan wannan application mai suna Shazam, sai ka danna kan shi in baka download ɗin shi ba sai ka danna kai download ɗin shi. To kun ga yana download ɗin shi da ba shi da wani nauyi sosai. Wanda duk in ka ji wani waƙa a wajen wani ko kana wucewa ne da ka kunna shi a cikin ka kunna application cikin waya ka ƙara shi kusa da wajajen indai ya yi sautin waƙar nan kawai zai bayyana maka ita, zai rubuta maka ita, ya nemo maka ita ma kawai direct sai ka yi downloading ɗinta a cikin wayanka ba. Shine abin da yake mai matuƙar muhimmanci ba. Ba sai ka zo kana wane tura mun abu kaza, tura mun wannan abun dan Allah dan kaza. Wani ma ba za ka iya tambayar shi ba ma. Ko in ka zo wajen masu kwamfuta ka zo wucewa ka yi suna saurare za ka iya sa ka kunna shi kawai ka nemo shi ba. To yanzu ga ni ina jiran shi ya sauka cikin wayana. Sai mu gwada muku aikin da yake yi kai tsaye. Yauwa alal misali yanzu gashi ya sauko cikin wayana. Sai mu dawo sai yanzu in neme shi. Yauwa gashi nan Shazam gashi nan ciki sai in danna shi kamar haka in buɗe shi. Sai mu jira shi kamar haka ya buɗe. Sai in danna shi kamar haka. In danna zai bani wannan alama sai in danna alamar nan ta good.
Yauwa to idan ka danna alamar nan ta good nan guraren ba za ku ji muryana ba saboda yanzu ne ɗora muryana daga baya ba zai yiwu ba in yi aiki shi saboda application abubuwan da nake amfani da shi sai a hankali ba. Amma in sha Allahu zan gyara ba. Za a gyara in sha Allahu. Yauwa nan da ka kunna shi da ka danna wannan abun ɗin da ka kunna shi haka sai ka ɗauko wayanka da za ka ƙara wanda kake sauraron waƙan ko a wajen wani ka zo wuce da ka kunna shi kawai zai yi baka waƙan a nan guraren kamar haka. Da ka danna shi dai yana yin wannan zuwa da dawo wannan ɗin to lafiya lau ka riga ka abun nan ɗin shi ba. Ta yi kyau ba. Za mu ke kawo muku bidiyo masu muhimmanci akai akai in sha Allahu. Mu dai abin da muke so da ku a ci gaba da yin subscribe da comment da liking ba da share zuwa ga abokan arziki. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba in sha Allah.